Wannan bawan Allah, tun da waɗannan hotuna suka fito, muke karɓan kiraye-kiraye a ciki da wajen Najeriya kan cewa lalle lalle hukumar shari'ar musulunci na jihar Bauchi ƙarƙashin wannan command namu na Hisba dole mu ɗauki mataki, saboda ya aikata abubuwa wanda suka saɓa ma dokoki na shari'ar musulunci. Kamar yadda kuka gan shi a nan, ba wai mun zo muna interrogating ɗinsa ko muna zargin sa da zina ba ne. Zina wani abu ne daban wanda tukunna tabbatar da shi shi ma wani abu ne, amma ka fito ka bayyana tsiraici a addinin musulunci shi ma laifi ne. Sakamakon wannan abin da bawan Allah ya na fito da waɗannan hotuna, a abubuwa da suka faru, wato na cin zarafi na ɗan adam, na damages da aka yi ma al'umma, musamman su waɗannan matattaki ɗin, abu ne wanda yake da yawa. Kamar yadda ya faɗa daga bakinsa cewa wasu hotuna an yi su shekara 20, wasu shekara 10, wasu kuma da wanda ya sako su kwanan nan, wanda kuma har yanzu kamar yadda ya faɗi akwai waɗannan abubuwan, ba wai ya rabu da su ba ne 100% in banda yanzu kama shi da aka yi da ya nadama. Wannan abubuwa da suka faru ya saka wasu matattaki yanzu sun yi aure, amma sanadiyan fitowar waɗannan hotuna auren su ya ƙare, wanda wannan kaga babban illa ne. Dalili ko shine wa'innan matattakin wasu sun zama iyayen wasu, wasu ƙannan wasu ne, wasu matan wasu ne. To kaga damages ɗin yana da yawa cikin al'umma. Wasu sun sake matan sanadiyan waɗannan abubuwa ɗin. A yanzu halin da ake ciki, maganar da muke da ku, akwai complaint da muka samu na wata a gabanmu wanda ita ma kusan ana magana aurenta, amma saurayinta ya ga wannan hoton ya zo yana nuna mata ita ne ko ba ita ba ne, wanda bincike ya tabbatar akwai kusan alaƙa tsakani, wanda abubuwan da ya babu.